A'uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka buƙaci yin bidiyo a kan abin da ya shafi yadda ake activation, to banda activation ma akwai abin da nake so in nuna ma mutanenmu saboda su gani domin su fahimta, kuma ya zama cewa duk wanda za ka ba ma 5TU loan advance, so ya san mene ne abin da ke gaban shi da kuma meye zai samu. So a farko dai wannan account ɗin loan advance ne, ga shi nan ADV 100. Lokacin da aka yi rijistan wannan account ɗin ya samu $100, ga shi a cikin wannan account ɗin. Bayan ya samu $100, in ka yo ƙasa nan za ka ga ya kawo mutum 11. Mutane 11n nan, wannan dala 100n ya kamata a ce ya cinye ta, to sai bai cinye ta ba, sai ya ce zai aje ta saboda yanzu baya buƙatan kuɗi, zai ci gaba da networking yana turawa ana mai activation. So a haka ya tara har mutum 50 a downlines ɗin shi. Nan yana da level one mutum 11, yana da mutum 11 kuma a level two, yana da mutum 15 a level three, yana da mutum 13 a level four, level five ne bai da kowa. To abin da wannan abin yake nufi shi ne, a tsarin loan advance, idan aka ce ka buɗe loan advance, to abin da ake so ka yi shi ne ka yi ƙoƙari ka nemi mutum biyar ka tura ma upline ɗinka ya maka activation. So a kan nawa nawa ne zai maka activation, wannan tsakaninku ne. Bayan ya yi maka wannan activation na mutum biyar, to daga nan ka samu dama, ka samu dama duk wanda za ka ƙara kawowa a ƙasanka direct, so zai ƙara samun dama da kai wanda ka kawo shi. Bayan ka ba mutum biyar ɗin nan upline ɗinka, to kana da damar da za ka zo ka yi activation da mutum biyar ɗin nan ka samu wannan $100. Za ka iya musu a 30,000 ne, 25,000 ne, 20,000 ne, kai dai ka san nawa nawa za ka ansa ka yi wannan activation na wannan mutanen. Shi ya sa ba na so jama'armu da su kalli a 5TU loan advance a matsayin wani wuri wanda za ka yi withdraw a cikin shi, saboda akwai tsari na no loan wanda aka fito da shi, wanda duk mai buƙatan yin wannan no loan in ya min magana zan mishi cikakken bayani akan no loan, nan investment ne a nan. Wannan kuma tsantsan networking ake so ka yi, shi ya sa aka baka wannan $100 don ka amfana da wuri. Wannan mai account ɗin yanzu haka in kuka duba za ku ga yana da $166 a network income, wanda network ɗin shi kenan na wa'innan mutane 50 ɗin, saboda a cikin kuma trading ɗin shi da ya yi yana da mutum 78. Yaushe ya yi registration? Ya yi registration 18 ga watan takwas shekara ta 2000 da wani abu har ya iya tara wa'innan mutanen. To a tsari na wannan, idan ka kawo mutum biyar, za ka iya zuwa ka je ka sami mutum biyar kuma ka yi musu activation don ka amfana. Don haka duk wanda ya shiga tsarin loan advance kuka ga ya tsaya bai samu kuɗi ba, ya dawo yana cewa shi bai samu komai a 5TU ba a wannan dai tafiyan, to gaskiya shi ya so, ko sauraron shi ma kar ka tsaya ka yi, saboda ai kamfani ta riga ta ajiye mishi dama, bai yi amfani da wannan daman ba. Dama ta farko shine wannan $100 da aka baka. Wannan mutane biyar kawai cewa aka yi ka je ka nemi mutane biyar ka ba upline ɗinka, kamfani ya baka dama za ka samu $100 a wallet ɗinka ko da ka ansa loan. Wannan $100 tana nan, za ka amfana da ita. Za mu tafi mu nuna muku yadda mutum zai bi ya je ya activation idan ya samu sabon member. Bayan ya ba mutum biyar ɗin nan ya samu sabon member, zai yi musu activation. Kana cikin account ɗinka sai ka zo ka taɓa yanka yankan nan guda uku. Bayan ka taɓa, za ka zo ka taɓa wannan account. Kana taɓa account, ga activate new partner nan. Za ka zo ka taɓa activate new partner. So in ka zo ƙasa nan, ga shi nan inda aka ce ka sa number waya. Wannan number wayan da wanda ya yi rijista shi za ka sa a nan. Nan kuma ID ɗin wanda idan a ƙasanka za ka yi musu activation ɗin, to nan za ka saka ID ɗinka. Idan kuma ba a ƙasanka ba ne, to duk wanda ya turo maka aiki a nan za ka saka ID ɗin shi. Sai ka zo nan ka sa password, ka saka password. Wannan shi ne yadda ake. Bayan ka saka password, password ɗin da kamfani ta tura maka, transaction password ɗin nan shi za ka sa a nan. Idan kuma har ka riga ka canza transaction password, to shi dai za ka sa a nan. Sai ka zo ka danna submit. Kana danna submit, za su tura mai password ɗin shi da komai a cikin email ɗin shi. So wannan shi ne hanyar da ake bi. Hanyar kuma da za ka bi ka kunna robot idan robot ɗinka ya tsaya shi ne, bayan ka taɓa yanka yankan nan guda uku, ga community nan. Za ka zo ka taɓa community ɗin nan kamar haka. Kana taɓawa za ka zo ka taɓa wannan abun nan ɗin. To ga booking, za ka zo ka taɓa nan gurin booking ɗin nan. Bayan ka taɓa gurin booking, za ka zo ƙasa. Wannan mai wannan account ɗin yana da robot guda shida, ga su nan suna trading. So wanda kuma maximum Abin da mutum zai iya kunnawa robot 10. To kana yo ƙasa nan guraren za a nuna maka cewa ka saka password ɗinka. Kana sa password nan za ka ga submit. Abin da ya sa wannan kuka gan shi a haka, already ya riga ya kunna robot ɗin shi automatically kuma suna trading, shi yasa kuka ga nan gurin. Amma kai idan robot ɗinka ba sa trading, za ka ga gurin nan green. Idan kana son ka ga ko yawan robot ɗinka da suke kuma trading, za ka zo ka ƙara taɓa nan, ka ƙara taɓa community ɗin nan, ka ƙara taɓa nan, akwai history a ƙasa, ga history nan, za ka zo ka taɓa history. Bayan ka riga ka taɓa history nan, duk za ka ga robot ɗinka wanda suke playing, ga su nan duka, robot ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, duka suna playing. To za ka ga kuma order da suka ɗauka, kuɗin da suka ɗauka suna trading da shi. Za ku gansu, ga su nan, wannan ya ɗauki, wannan robot ɗin ya ɗauki $40, wannan kaza kaza. Idan kuka ja abin gefe haka, za ku ga kowane robot kuɗin da zai ajiye. Wannan robot ɗin ga kuɗin da zai ajiye, dala 8 da ɗigo kaza. Wannan robot ɗin ma duka ga kuɗaɗen da za su ajiye. Don haka a yi 5 da alkhairi. 5 alhamdulillahi, 5 musamman ma wannan sabon tsari na New Advance ba tsari ba ne wanda za ka je ka yi withdraw ba gaskiya. Saɓanin abubuwan da wasu suke ta tunani, tsari ne wanda aka kawo shi wanda za ka je ka yi ta withdraw. A'a, tsarin Loan Advance tsari ne na networking wanda aka ƙirƙire shi domin tallafa ma mutanen da suka buɗe account a baya wanda ba su amfana da komai ba. To yanzu ga lokaci ya yi wanda za su zo su sami account ɗinsu da $100 a ciki, wanda idan suka yi ƙoƙari suka sa mutum biyar, to a nan take za su fara amfana da wannan $100 da kamfanin 5T Networking Business suka bayar. Idan mutum yana son withdraw, na gaya muku ya koma ya je ya no loan. Idan kana buƙatar no loan, so kai mun magana ta private, ni MI Hassan zan maka bayani yadda za ka je ka buɗe no loan account ɗinka, ka je ka sa kuɗinka, ka investing kuɗinka, ka je ka rinƙa withdrawal yadda ya kamata. Wannan shine saƙon da nake son isar. Allah Ubangiji ba mu sa'a, ya ƙara wuce mana gaba baki ɗaya, ya sa mu dace. 5T Loan Advance ba wuri bane wanda zaka ce ka shiga don ka je ka rinƙa withdraw ba. Networking system ne wanda aka ƙirƙire shi don tallafa ma mutanen da account ɗinsu ya daɗe bai buɗe ba. To yanzu ga dama ta samu. Ko kana da wancan tsohon account, za ka iya haɗawa da wannan Loan Advance, zai taimake ka wajen gina team ɗinka nan da nan. Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya, amin summa amin.